Dan gutsun uwarku da kuna kallo aka ƙi fito da wa'annan mutanen ake musu wannan dukan ɗan akuyancin. Na rantse da Allah, idan ba za ku je ku yi sanadin da za a fito da wa'annan bayin Allah a titi ba ko, kullum da Allah in gari ya waye na ci gutsun uwarku, zagin safe daban na rana daban. Har in dai ba za ku san yadda za ku yi ku je a fito da wa'annan mutanen na cikin daji da ake kai musu wa ku, dan gutsun uwarku ina tunaninku yake? Dan mai cin uwarku ina lissafinku yake zuwa? Bayin Allah ne fa, 'yan adam ne fa, 'yan uwanmu fa, 'yan adam ne. Walƙadi kazzabna bani Adam, karramna bani Adam. Dan gutsun uwarku, ku duk ba ku da ilimi. Dan mai cin uwarku, ni ba na zina, ba na fasikanci, ba mazinaciya ba te bani. Kawai ni a doron gaskiya na sani, a haka nake, a haka Allah ya halicce ni. Ni dama duk wani karsashi da komai da wani za a sa wa ya mace da zai sa min rauni a cikin zuciyata, ni mai duka ma bai ɗiga min shi ba. Dan gindin uwar babanku, billahi lazi la ilaha illa huwa, har in ba za a kwato mana wa'annan mutanen daga ni ai nake sun fito ma ai in ba za a ɗauko ebo mana mutanen nan daga cikin halin ni su ba ko na cikin dajin nan da ake wa dukan kawo ba, in ba duk mun dinga cin gudun uwarku. Kun ga mutane, idan kuka ce wai za ku zauna ku ta cewa wa'annan mutanen wai dan Allah su yi muku kaza, in sun to ba fa su san girman Allah ba bare su yi muku. In sun yi, Allah ya tsine mun albarka duniya da lahira, ba za su yi ba. To don haka dan gutsun uwarku an gaya muku, duk ɗan kutumar uban da kuka ɗaga wa kafa akan wannan dindin uwarku, dama ai abin da kuke yi ana sana'ai, duk kallon ku ake yi, duk kowa ya zo wuya. In ma wasu ba su zo wuya ba, ni na zo wuya. In ba a sani ba a sani, ni na zo wuya. Rayuwar ma ni ta ishe ni wallahi da wannan zaluncin da kuke. Duk na kakkabta uwarku gutsu sumuni bayan sumuni. Kun ji ko? Kan wanda ya ɗaga min kafa don gutsun uwarku, wannan wani irin rashin mutunci ne? Ai ta cin zarafin bayan Allah. Tun muna ƙananu aka ɗora mu akan addini, a ce mana kaza, a ce mana kaza. Ku bi Allah, ku ji tausan na ƙasa da ku, ku tausaya wa waɗanda suke buƙata. Idan kuna da hali, ku taimaki wanda ba su da shi. In kuna kaza kenan so kuke mu ƙaryata. To dan gutsun uwarku ba ƙarya ba ne a addini, haka ne. Ku ne nan kuka zama tsinannu munafukan addini, kuke wa mutane rashin mutunci. To duk za ku gane Allah da girma yake, za ku gane shayi ruwa ne, za ku gane ba ku da ba har wasu ku suna cewa ba kiyama ba, ba lahira. Za mu je. Ai in a ce ni ai laifin da na aikata yin ina cikin aljanna ya kai girman gidan da nake cikin nan, haka aka ce za a ban, zan ce a raba biyu, rabi na bashi in dinga leƙa munafurci in ga wa'annan yan kutumar durun uwayya za su yi, rabi kuma ina zaune a gidana na jage fasta a gidan aljanna insha Allah bi iznillahi. Ko tunanin rahamar Ubangiji ma ba kwa yi dan gutsun uwarku.